Na gaba sun ce yayi bai a Imam bai miƙa musu ba. Kun san duk ɗan arziki ba zai karkata ba. Irin Sidu Husan ba za ya bi Yazidu ba. Shabihan binabi san ka kuka muka yi. Ba zan manta kisan Husaini ɗan Fadima ba. Yana hanya zuwa ga Kufa birni na Ali. A tare da shi ya taho da dukkan ahali. A nan sun ka tare shi har suna yi masa gatsali. Suna hankoran kisan Husain ibn Ali. Shabihan binabi san ka kuka muka yi. Ba zan manta kisan Husaini ɗan Fadima ba. Babu ruwan sha ba abinci ‘ya'yan Zahara. Kwana 3 wai ahal baiti ne a Sahara. ‘Ya'yayan Mahamud.
To masu kallo dai muna dai ƙara jinjina a gare ku baki ɗaya, kuma muna fatan ana jin waɗannan bayanai wanda malam yake yi dangane da hukunce-hukunce ko kuma sharuɗa waɗanda aka gitta a cikin aure na mutu'a. Saboda haka za mu koma wajen malam da fatan za ku kasance tare da malam kamar yadda kuka ɗauko bayani cewa musamman wajen sadaki ɗin nan kuke cewa idan mace da majarrada an ɗaura aure ta mallaki sadaki rabin shi,
Na'am. Na'am. Ta mallaki sadaki gaba ɗaya, amma mallaka ce mai raurawa.
ta mallaki sadaki gabaki ɗaya mai yawwa.
Na'am.
Kuma kuka yi magana cewa to in an samu cewa an samu dukuli to zai zama cewa ta mallake shi abin nan.
Yawa. Na'am.
To sannan sai kuka yi ishara cewa idan ita ce da wajenta ne aka samu matsala, ma'ana kawai bata ba da kanta ga shi miji ɗin ba, to nan wurin kuka ce sai a yi lissafi
Na'am. Na'am. Na'am.
abin da watannin kwanakan da aka yi yawwa.
Adadin kwanakin da aka yi, yawa. Na'am.
To a nan abin da nake so in ce kenan ba zancen yafiya a nan kenan.
A nan ya danganta, abin yana komawa gare shi ne.
To,
Idan ya yafe mata lokacin ko shi yake so a yanke mu'amalar, sai ya zamanto cewa to tunda shi yake so sai ya yafe mata lokacin.
to, mhm,
Amma idan ita ce bata cika ba, to a nan yana iya yin taqsid, kuma gashi an yi dukhuli, a nan yana iya yin taqsid, wato ya rarraba adadin lokacin da aka yi a fidda nasa, sauran kuma su ma a fidda su waɗanda ba a yi ba ɗin.
to, mhm, to akrama, to akrama, na'am,
Wannan shine maganar. To a nan yake kawo wata mas'ala, yake cewa wa hakaza, ko duk dai adadin abin rabi ne, sulu 1/3 ne, 1/5, su dai ya rage musu lissafi a iya lokacin da ta cika da kuma lokacin da bata cika ba.
mhm, mhm,
Sai yake cewa ma'ada ayyami haidhiha, amma banda kwanakin al'adarta.
to, to akrama,
Wato mutum ba zai aure ta ba saboda al'ada ta kama ta, ya ce to yanzu bari ya cire sadaki ya lissafa kwanakin al'adar nan ba sa daga ciki, sai ya cire ainihin wani abu daga cikin sadaki.
mhm, nawa ne, to,
Ya ce to banda wannan kwanaki na al'ada.
mhm,
Ya ce fala yanqusu laha shay, don haka ba zai tauye mata komai daga cikin minal mahdi, daga cikin sadaki ba.
to akrama, mhm, to,
Ya ce wa fi ilhaqi sa'iril a'zari kal maradil mudnif wa nahwihi biha aw adamihi wajhan bal qawlani wala yutraku al ihtiyatu bitasaluh.
mhm, mhm, to, mhm, to, tarku ihtiyata, mhm,
Anan tambaya ce yanzu shikenan mun ji cewa al'ada ba ta daga ciki. To idan tana da wata rashin lafiya almuzmin, almaradul mudnif yani almuzmin, tana da wata rashin lafiya wacce take tare da ita tun daɗewa, duk lokaci lokaci tana dawowa ita rashin lafiyar nan.
to akan, to akan, mhm, to, kamar aljanu kenan ko
A mu cire magana aljanu, tana wani misali muƙaddara tana wani zazzaɓi misali wanda kaman za ta mutu duk shekara misali, takan ɗau satuttuka wannan rashin lafiyar tana samunta, wacce takan iya hana ta mu'amala da mijinta a matsayin mijinta.
akan to ciwon kai akan mhm, to akan, to,
Ko wata rashin lafiya irin haka, wani ciwon kai ne da ita, wani abu wanda akwai lokutan ko duk sanyi yake zuwa ko duk zafi, ko akwai masu irin wannan abubuwa ɗin, cuta mai wani duk wani lokaci takan dawo mutum.
mhm, eh ƙwarai sosai, mhm,
Ya ce to shin za a ce ita wannan rashin lafiyar tana daga cikin lokutan da zai ce to sadakinsa bai shafi waɗannan kwanukan ba, lokutan da wannan rashin lafiyar ta zo mata sai ya cire sadakinsa na waɗannan kwanakin? Sai yake cewa shin za a haɗa wannan hukuncinsa ɗaya Da kaman bata ba da kanta ba, ko kuma hukuncinsa ɗaya da haila al'ada wanda shi baya daga ciki?
To kwanuka eh. Mhm.
Sai ce wajahani. Ya ce akwai fuska biyu, bal ƙaulani, a'a kai akwai magana guda biyu.
To. To
Me bambancin tsakanin wajahani da ƙaulani a fiƙihu?
akramakallah.
Idan aka ce wajahani ya bambanta da ƙaulani.
Mhm. To akramakallah.
Abin da ake nufi da wajahani, malami shi kaɗai zai kalli mas'ala. In ya kalli mas'ala sai ga in ya kalle ta ta fuskar hukunci kaza za ta iya ɗaukan hukunci kaza, in ya kalle ta ta fuskar dalili kaza za ta iya ɗaukan wani hukuncin saɓanin
To. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
wancan abin nan ɗin. Shi kaɗai ya kalli wannan sai ya zama fuska biyu ce.
Wancan magana. Eh. To akramakallah.
Misali yanzu mu ɗauka mace tana da wata rashin lafiya wacce tana dawo mata lokaci bayan lokaci.
Na'am akramakallah.
Shin idan an ɗau mutum ya ɗaura aure da ita, sai wannan rashin lafiyar ta zo mata, shin hukuncinta ɗaya da hukuncin kamar bata mallaka masa kansa, bata mallaka masa kanta ba, ta yadda zai cire kuɗin waɗannan lokutan?
Mhm. Mhm. Na wannan kwana.
Ko kuwa a'a, hukuncinsa ɗaya da hukuncin al'ada haila kenan wanda ba ta daga cikin wancan hukunci ɗin wanda ba zai cire kuɗi ba?
Mhm. To.
Sai yake ta in muka kalli abin ta maganin cewa to ai shi ya yi wannan aure ne don ya samu tamattu'i da ita, kuma bai samu biyan buƙatarsa ba, buƙatar maje haji sallah, to ya je bai sallah ba, me ya fa'ida?
Mhm. Akramakallah. Eh.
Kaga sai ya cire kuɗinsa kenan.
Eh sosai. To akramakallah.
An muka kalli abin ta wajen wannan fuska ɗin, kaga kenan fuska ɗaya kenan.
Eh, wajen eh na'am.
In kuma an koma an kalli abin ta ai abin ba daga gare ta ba ne.
To ardi.
Kamar yadda al'ada in jini ya zo mata abu ne mai zuwan mata lokaci bayan lokaci, duk wata al'ada tana zo mata, amma daga gare ta ne ta yi al'ada ko kar ta yi al'ada, a'a halitta ce, haka Allah ya halicci mata su yi al'ada.
Ƙwarai. Akrama. A ba da. Mm. Mhm.
Saboda haka ba hannunta yake ba. Sai aka ce al'ada ma ba zai lissafa ta a kwanakin da zai cire kuɗinsa ba. Kaga kenan a nan ita ma ta wannan fuska ɗin kaga ba zai cire wannan kuɗin ba.
To akrama.
Kaga fuska biyu. Sai ce kai bal ƙaulani.
Mhm.
Na yi magana wajahani. Me ake nufi da wajahani?
Akrama.
Malami ne zai kalli mas'ala ɗaya sai ya kalle ta ta wannan fuska ɗin sai ya ga za ta ɗau wani hukunci.
To.
In ya ƙara kallonta ta wata fuskar sai ya ga za ta ɗau wani hukuncin daban.
To.
Shine yadda muka yi bayani yanzu.
Akramakallah. Kenan shi ɗaya ne zai yi wannan, ba magana wasu nazarin wani abu ba.
Shine wajahani kenan, fuska biyu, shi ɗaya. In ya ce kai bal ƙaulani, ba wai kawai ni ne na kalli abin ta fuska biyu ba, a'a wasu malaman ma sun yi bayani.
Akramakallah. To sun yi fatawa irin wannan.
Eh, sun yi malamai wato sun rabu kaso biyu.
Mhm.
Wasu suka ce a hukuncin wannan rashin lafiyar mai dawowa hukuncin ta ɗaya da al'ada, wasu suka ce hukuncin ta ɗaya da mene, ba hukuncin ta ɗaya da al'ada ba.
Mhm. Da. To akramakallah.
Shine ƙaulani ɗin.
Na'am.
Kaga ƙaulani magana guda biyu, an samu wasu malaman sun yi maganganun sai suka rabu biyu, waɗannan suka ce alif, waɗancan suka ce ba.
Mhm. To. Na'am akrama.
Wajahani kuma malami ne shi kaɗai ya kalli mas'ala guda biyu, ya kalle ta ta fuska kaza ta ɗau hukunci kaza, ya ƙara kallonta ta wata fuskar ta ɗau wani hukuncin daban.
Mhm. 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 Na'am.
Shine wajahani.
To akramakallah. To madalla.
Yauwa, sai yake cewa wajahani akwai fuska guda biyu, ce bal kaulani kai maganganu guda biyu ne, ba ma wai ni kawai na zauna na kalli abin ta fuskoki daban-daban ba, a'a malamai daban-daban ma sun rabu biyu ne, wannan sun ce wannan, wannan sun ce wannan.
Mhm. Akramakallah.
Ya ce to amma tun da an samu wannan, idan tana da wata rashin lafiya, wala yudrakul ihtiyatu bit tasalu, abin da yafi maimakon mu riskar da hukuncin da hukuncin al'ada ko mu riskar da shi da hukuncin bata mallaka masa kanta ba, sai mu ihtiyadi.
Na'am. Mm. Da. Mhm.
Wani irin ihtiyadi za mu yi?
To.
Abin da shi ba a ci haƙƙinsa ba, ita ba a ci haƙƙinsa ba.
To.
Yaya za a yi wannan ihtiyadin? Sai a yi at-tasaluh, su yi sulhu tsakaninsu.
To akramakallah. Mhm.
Wannan kenan a bisa babin cewa fa an sami kikikaka.
Akramakallah.
Yauwa, amma ko yan tun farko ya gabata da lafiya din ya kau da kai, kaga shi kenan fa bihi. Wannan hukunci yana kallon abin a matsayin cewa fiƙihu shi yana kallon mas'ala a matsayin cewa fa wannan ya ja, wannan ya ja, sai fiƙihu zai ba da hukunci.
Akramakallah. To. Akramakallah. To.
Wannan kuma mas'alar ya haƙura ya yafe da waye, mas'ala ce ta akhlaq, ta kyawawan ɗabi'u.
To.
Ya kamata a ce ka auri wannan macen auren mutu'a, ai ƙaunarta ya sa ka aure ta, ko ba haka ba?
Mhm.
To ai ya kamata dan ka ga rashin lafiya wacce take zuwan mata lokaci bayan lokaci, kai rashin sa'a ta faɗo a lokacin da ka aure ta auren mutu'a, ya kamata a ɗaga mata ƙafa a yafe mata shi ma wannan kwanaki ɗin.
Akramakallah. Eh. Mhm. Akram. Mm.
Kaga wannan ɓangare na akhlaq ne.
Har zuwa eh haka.
To amma muƙaddara bai dabe yana ganin ya miƙa abubuwa da dama, Kuma yanzu a ce ya yafe, kaga shi yana ganin da matsala, to fiqhu ya bashi mafita, ya ce ga yadda za a yi, abin da ya fi a yi sulhu.
Mhm. To aka. To akram.
Sai mas'ala ta bakwai. Mas'ala ta bakwai yake cewa law waqa al-aqdu wa lam yadkhul biha ma'a tamkiniha hatta inqadat al-muddatu istaqarra alayhi tamamul mahr.
Na'am. To.
Ga wani ban magana din kuma, an ɗaura auren na mutu'a.
Na'am akram.
Da aka ɗaura auren aka ce za a yi wata ɗaya ko shekara, aka faɗi adadin lokacin da za a yi.
To. Na'am.
Aka faɗi lokacin da za a yi, amma lokacin nan har ya ƙare bai yi dukuli da ita ba, duk da ita cewa ta mallaka masa kanta idan yana da buƙatar dukuli ɗin, amma shi ne bai samu damar yin dukuli ɗin ba. To a wannan lokaci ta mallaki sadakinta gaba ɗaya, ba zai tauye wani abu daga cikin sadakinta ba, duk da cewa ba a samu dukuli ba, tunda matsalar ba daga gare ta take ba, matsalar daga gare ita, ta sauke nauyinta, shine kuma bai iya ainihin amfani da damarsa ba.
To. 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 Aka ta yi shi yana tafe-tafe a gaban.
Na yawa wannan mas'alarsa ce, wannan abin shi ya dama.
To.
Yauwa, amma ita ta sauke, ta cika alkawari, ta sauke nauyin da ke kanta. Sai mas'ala ta takwas yake cewa a cikin ita wannan mas'alar yake cewa law tabayyana fasadul aqdi bi an zahara laha zawjun aw kanat ukhta zawjatihi aw ummaha mathalan wa lam yadkhul biha fala mahra laha.
To. Na'am. To.
ولو قبضته كان له استعادته، بل لو تلف كان عليها بدله. Yake cewa idan bayan an ɗaura aure, bayan ya aure ta, sai daga baya ya fahimci fa auren nan nasu ɓataccen aure ne.
To.
Ta yaya aure yake zama ɓatacce?
To.
An ce bai halatta ba mutum ya auri mata guda biyu 'yan uwan juna.
Haka.
Bai halatta gare shi ya haɗa ya da ƙanwa lokaci guda ba. Sai lokacin da yake aure da wannan, to bai halatta ya auri 'yar uwarta ba har sai ya rabu da 'yar uwarta, sannan zai iya aurarta.
Haka.
To bayan ya je ya auri wannan, sai ta bayyana daga baya, sai aka gano cewa ai 'yar uwan matarsa ce.
To.
Ai akan sami irin haka wani lokacin.
Eh, saboda
Ta wannan tun da aka haife ta sai aka rabu da babarta, aka yi baran-baran, babarta ta tafi da ita can can wata duniya ma, ta ba ita ba mijin, har yarinyar nan ta girma bata san ma babanta bata san yan uwanta ba.
wata duniya. Akram.
Shi kuma nan ya zo ya auri wata, ba yana zaune da ita sai ya ga wata ya aure ta auren mutu'a, sai daga baya sai ya gano ashe yar uwar wannan matar tasa ce.
Eh, ƙwarai.
To kaga aure ɓatacce ne anan.
To, eh. To, eh.
Ko kuma daga baya ai ya ga ashe babarta ce ma, tunda ta fita daga gidan babanta, a tunda baran-baran misali aka rabu, bata nemi yar ba, ko kuma a'a ma ana bai san uwar ba dai, ala ayi halin sai ya je auro ta, sai ya gane cewa fa ai yana auren ya ne, kuma yanzu ya je ya auro uwa a matsayin auren mutu'a.
Kai. Eh. To dangi da yawa.
Kaga auren nan ɓatacce ne, domin ba a haɗa uwa, ba a auren ya. Mujarradin aka auri uwa aka yi dukhuli da ita, to yatta ta haramta gare shi har abada. Ita kwa ya da zara an ɗaura mata aure da mutum, to uwarta ta haramta ga wannan namijin har abada, ko an yi dukhuli ko ba a yi dukhuli ba. To idan ya fuskanci cewa ya uwarsa ce, babar matarsa ce, ko ya fahimci cewa ya uwarta ce, ko kuma ya fahimci dai wata hanya daban cewa auren na a ɓace yake, to a nan menene mahallin wannan sadaki din?
Na'am akram. To.
Aka ce idan ba a yi dukhuli ba, to tunda auren tun asasinsa ɓatacce ne, to ba rabin sadaki, ba zai bata komai ba.
To. To. A wannan sada.
Domin takan mallaki sadaki ne in an yi ɗaurin aure. Shi kuma wannan ɗaurin auren da shi da babu duk menene?
Eh, na'am.
Duk ɗaya ne.
1000. To aka.
Don haka a nan menene?
Na'am.
A nan ba zai bata komai ba.
Ɓata ce. To.
Amma walau qabadathu kana lahu isti'adatuhu, in ma ya bata sadakin, in ya ga dama ya ga sai an bashi sadakinsa, yana iya cewa to a da masa da kayansa.
To ko ya ihsani.
Ko in kuma wannan hukuncin a matsayin bai yadda ba kenan, in kuma ya yadda wannan wani abu ne daban.
Akram. To.
Ko idan ma sadakin ya bata, to kana alaiha badaluhu, ya bata sadakin nan ya bata, misali ya bata, ita ta batar da shi, kamar ya bata wani abu ne sai ta sai da shi, to za ta bashi badalinsa, maimakonsa.
Akramakallah.
Irinsa za ta, idan mithili ne ta bashi misalinsa, in kuma ba mithili ba ne ta bashi ƙimarsa. Idan akwai irin abin sai ta bashi irin abin, in kuma babu shi sai ta bashi kuɗin abin.
Musamman wannan.
In ya ce fa sai an bashi.
To.
Ai wasu suna yin haka ko?
Eh, akramakallah.
Yawwa, sai yake cewa wa kaza. Amma idza dakhala biha wa kanat alimatan bil fasadi, idan ya aure ta alhalin ta san cewa wacce yake aure da ita fa yar uwarta ce, kuma ta san fa bai halatta a yi hakan ba, to ta san kenan auren batacce ne.
Kai kai. To. Ta sani. Eh.
To a nan daga baya ya gano, to ba zai bata komai na sadaki ba, domin ita ya aqdamat ala zalika, ita ce wato ta sanya kanta ta yi haka ɗin, ta san auren bai inganta ba, amma ta yi masa rufa-rufa ta ɓoye masa, to a wannan bata cancanci ya bata komai ba.
To. Ba ta da bai.
Wa amma in kanat jahilatan falaha maharul mithli.
To.
Amma in bata sani ba, ita ma bata san cewa uwarta yake aure ba, ko bata san cewa babata yarta yake aure ba, sai daga baya ta fahimta kuma a gashi an yi dukuli, to a nan tana da maharul mithli, sadaki.
Eh. To
Sai a ce to yanzu irin wannan matar mai sifa irin wannan na wannan matar, mai matsayi irin wannan matar, idan za a aure ta nawa ake ba da sadaki?
To akramakallah.
Sai a bata maharul mithli. Ko da an ambaci sadaki, to yanzu ba almaharul musamma, ba sadakin da aka ambata za a bata ba, saboda auren almaharul musamma yathbutu bil aqd sahihi.
Yawa. To me. To.
Shi sadakin aka ce za a ba da kaza yana tabbata ne idan auren ingantaccen aure ne.
Na'am.
Amma idan aure ya ɓace, kaga ba a mallaki wannan sadaki ba, amma saboda an yi dukuli da ita, wannan ita kuma dukulin da aka yi da ita yana da kima, dole ne sai an bata sadaki, sai a bata maharul mithli, sadaki na mace irinta sai a bata.
To. To. Na'am. To akram.
Yake cewa fa in kana ma akhadhat azyada minhu ista'ada za'ida. Tunda maharul mithli za a bata, sadaki na mace kamar ta, da can ya ce zai bata misali ko wani abu, wani irin ko kuɗin wata ƙasa ne, ya ce ya bata 1000 ko 100,000, amma wannan abin da ya mata alkawari ya ambata kenan.
Eh. Misali. Eh.
Amma tun da aure ya ɓace, da aka zo aka duba aka ce yanzu to yanzu mace irin wannan mai kamata irin wannan mai matsayi irin na wannan matar, idan za a aure ta nawa ake bata sadaki? Sai aka ce a'a, ai 50 ake bata.
To.
Kaga sai ya dawo da rabin, sai ya dawo da rabin.
To Dawud.
To wannan shine idan ya bata fiye da almaharul
Musamman.
maharul mithl, sai ya dawo da ragowa din akan abin da ya bata.
To.
Wa in kana aqalla akmalahu. Idan kuma ƙasa da maharul mithl ya bata, a ƙa'ida ita mace irinta ya kamata a ce an bata 1000, amma sai suka tattauna tsakanin su, ce ai kakka damu, ka ba da ko da 100 ne ko 500 misali,
Eh. To akramakallah. Ta mai sauƙi.
ta yi masa sauƙi. To sai bayan an yi auren sai aka ga ɓataccen aure ne, saboda ya uwan matarsa ce ko kuma baban matarsa ce.
Eh.
Don haka a nan sai ya cika sa mata, tunda an samu dukuli, sai ya cika sa mata abin da ya
Eh. Ya ba da na
tawaya kenan akan maharul mithil kenan, sadakin mace irinta.
to na mayar. To akramakallah. Na'am.
Wannan mas'ala ta takwas kenan. A mas'ala ta tara kuma yake cewa yushtaratu fin nikahil munqati dhikrul ajal.
To. To akramakallah.
Anan ma ya kamata mutane su lura da wannan.
Na'am.
Yake cewa sharaɗi ne, ana sharaɗantawa a cikin auren mutu'a a ambaci al'ajal bi ma'anar mudda, a ambaci lokaci, a ambaci lokaci.
To. Na'am. To.
Yake cewa falau lam yadhkurhu muta'ammidan aw nasiyan batala muta'atan wa na'aqada da'iman.
To.
Wata sabuwa ake cewa wai in ji abin nan ko, yake cewa idan ambatan lokaci yana da muhimmanci a auren mutu'a, idan ba a ambaci lokaci ba a wannan fatawa ta Imam Khomeini, idan ba a ambaci lokaci ba, ba a ambaci lokaci ba, ko dai ana sana an san auren mutu'a za a yi, amma ba a ƙayyade lokacin ba, ba a ayyana lokacin ba, ko kuma mantawa aka yi ba a ayyana ba, sai ya ce to wannan mutu'ar ta ɓace, amma auren ya zama aure ne na da'imi kenan,
To. Akramakallah gwada. A to. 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 Kai kai. Eh, kenan dole dai sai an ambaci mudda ɗin nan.
ya zama auren da'imi. Yawwa, in ba ambaci lokacin nan ba, To in qalaba mut'atan, to a nan akwai wasu maganganu.
To. In ƙalaba da'ima.
Eh, akwai in qalaba da'iman, ya koma ya zama auren da'imi.
Na'am akarma.
Anan akwai wata bayani.
To akarmakallah.
Akwai waɗanda malamai da suke da maganganu. Ta yaya za a yi a ce su abin a sharaɗi ne a cikin aure?
To.
In za a yi aure sharaɗi ne a samu ƙasd, alƙasd, nufi.
To. Eh, ƙwarai.
Dukkan mu'amala ma alƙasdu fiha sharuɗun, nufi.
To akarmakallah.
Wato shi me yake nufi, ita me take nufi?
Kenan niyya.
Shi yana nufin zai auren mutu'a, ita ma auren mutu'a take nufi.
To. Akarmakallah.
Amma sai ya zamanto cewa wajen ƙulla auren nan, wajen ɗaura auren nan, sai suka yi kuskure, sai suka irin ɗaura aure irin na da'imi. To a nan wasu fuka suke to za a ɗabbaƙa masa hukuncin nan ma qusida lam yaqa wa ma waqa'a lam yuqsad.
Akarmakallah. Na'am akarma.
Su suna nufin su yi aure na da'imi ne? Ba shi suke nufin su yi ba.
Ƙwarai.
Me suke nufin su yi?
Kuma gashi. Eh, auren mutu'a.
Auren mutu'a. Amma me suka ɗaura? Auren da'imi. Kaga abin da suka yi nufi ba shi suka ɗaura ba.
Bai tabbata. Eh.
Don haka ma qusida lam yaqa wa ma waqa'a lam yuqsad, abin da aka ɗaura ɗin ba shi aka yi nufi ba, abin da aka yi nufi kuma ba a ɗaura shi ba.
Na'am. Ƙwarai. Sant.
To idan za a ɗabbaka wannan ƙa'ida ɗin, tunda an ce aure dole ne a yi masa menene, dole ya zama akwai alƙasdu.
Ƙasadi. Na'am akarmakallah.
To ba su yi nufin da'imi ba, kaga babu da'imi kenan.
To. Na'am, eh.
Mutu'ar da suka yi nufi ba ta ɗauru ba, kaga babu mutu'a kenan.
Bata fita ba.
Kaga babu da'imi, babu mutu'a.
Kuma babu da'i.
Don haka wasu suka tafi akan cewa shi auren babu, kawai batil ne, ɓatacce ne.
To akarma.
In dai ba a ambacin ajal ba, ba a ambaci lokaci ba, to wannan ba a yi auren mutu'a ba kuma ba a yi auren da'imi ba.
Ba eh.
Don haka wannan auren ɓatacce ne.
Ya.
Amma a wannan fatawa ta Imamu Khomeini ƙuddisa sirruhu yake cewa idan suka yi haka ɗin to mutu'a ta ɓace.
Ya.
Wato abin da yake so ce akwai wata mas'ala fiqhiyya usuliyya a nan gurin, cewa fa magana ɗin ba hakan nan juzafan Imamu ya magana a nan ba.
Na'am akarmakallah. Akarma, eh, na'am.
Akwai wata mas'ala, akwai abin da ake ce mana, ake cewa kulliyul aqd.
Na'am akar.
Su abin da suka yi nufi al'aqdu, amma ƙaidi na mutu'a ko ƙaidi na da'imi wani abu ne wanda yake akwai abin da ake ce masa haithiya ta'liliya da haithiya taqyidiyya a usul.
To. Na'am akarma. Ƙwarai.
Wato su sun yi nufin aure ne, bayan haka sai aka siffanta auren da menene? Da mutu'a ko kuma da'imi.
Da ƙaidi. Na'am akarma.
To sai yake cewa kulliyul aqd din, wannan aqd din da suka yi nufin aure, suka auren mutu'a aure ne ko ba aure bane?
Aure ne akarmakallah.
Aure ne ko ba aure na da'imi, aure ne ko ba aure bane? Da haka sun daura aure, illa iyaka wajen ijra'in sigan nan yake bayyana wanne suke nufi.
Aure ne. To wane, eh.
To yanzu sun bayyana siga, sai suka yi siga ta da'imi, don haka wannan aure na da'imi ne ya tabbata.
To akarmakallah.
Ka ji fuskar wannan abin nan din.
Na'am, rayya sosai haka.
Sai da waɗancan kuma su kuma abin da suka a'a ai haifiya ce taqyidiyya, ai ba kawai aure suka yi nufi ba, sun yi nufin aure amma na mutu'a, ko kuma sun yi nufin aure amma na da'imi.
To. Na'am. Na'am akarma.
Don haka ma da lam yaqa wa ma waqa lam yuqsad, abin da aka yi nufi bai afku ba, abin da ya afku ba a yi nufinsa ba.
Na'am akarma.
Suka ga cewa auren nan babu mutu'a kuma babu menene, babu da'imi.
Na'am. Bai ba To.
Amma a nan fatawa ta sai ta Imam Khomeini kuddisa sirruhu shine cewa wannan auren ya zama menene, ya zama auren da'imi.
Na'am akarmakallah.
Aka ce wa taqdirul ajali ilaihima qala aw qasura. Waye zai ayyana musu adadin lokacin da za su yi auren mutu'a? A'a, yana gurin su ma'aurata, su ne a gurin su za su ga iya tsawon wani lokaci suke son su yi auren nan su zauna.
To.
Komai yawansa komai ƙarancinsa, abin yana komawa gare su.
Sai yarjejeniya kenan. Na'am.
Yake cewa wala budda an yakuna mu'ayyanan bizamani mahrusan min az-ziyadati wan nuqsani.
To.
Anan abin da yake faɗa fa shi lokaci ake magana.
To.
Ana ƙayyade auren mutu'a ne da lokaci lokaci da lokaci. A kiyaye wannan abin da nake faɗa, lokaci ake magana.
Lokaci akarma.
Abin da yasa shine yake cewa walau qaddarahu bil marrati aw marrataini.
To. Na'am.
Da zai ce a'a zai aure ta auren mutu'a amma zai kusance ta sau biyu ko sau ɗaya, to wannan bai yi ba.
To.
Ba da wannan ake
To auke ɗaura.
ayyane lokaci ba. A'a, da lokaci ake ayyane, ake tantance lokacin, ake haddade lokacin auren mutu'a. Zai ce zai aure ta lokaci kaza, A kiyaye kuma ƙaruwarsa ko raguwarsa, sai an tantance ga lokacin da aka ce in ya cika ya ƙare, ko kuma bai cika ba ya yafe mata sauran lokaci ɗin.
To. Lokaci ne kawai. Haka. Tamma. Haka. To akarmakalla, nan akwai wata mulahaza.
Na'am.
Idan muka ce lokaci, ta yi a ce kwana 2, kwana 3 ko wata guda, wata 2.
Na'am. Na'am.
To a nan wurin ta yi in kamar misali aka ɗauka kamar kwana 3. Dole sai wannan an kai kwana 3, ta yi akwai sauran awanni inda dare ne aka ɗaura auren ko da safe, ko kuma ta yi akwai sauran awanni ba su ida cika ba ko kuma sun haura.
Na'am. Na'am.
Shin wane ne abin lihazi ciki kenan?
Shi abin da ake mulahazarsa a cikin irin wannan abu ne urfi, ba dukka ce aƙaliya ba.
To, to akarmaka.
Mu ce a daidai sakan awa da minti da sakan ɗin da aka ɗaura aure, in aka ce kwana 2, to washe wannan kwanaki in suka cika a daidai irin wannan awan da sakan, ba wanda zai iya wannan sai Allah,
Mhm. To akarmakalla.
ba wanda zai kiyaye wannan sai Allah.
Mhm.
Kaga mu ba za mu iya. Don haka abin da ake magana urfi ne a bisa al'ada. In aka ce kwana 2, me ake nufi da kwana 2?
To akarma.
Idan misali yau da rana ne, kaga har washe gari har zuwa dare ana lissafta shi misali da wannan lokacin ne, har rana ta faɗi kenan, ana nufin an fita daga wannan lokaci din.
To, to, nawa. To, to sai eh, to,
Kaga a bisa al'ada kenan. Amma kiyaye awa, lokaci, minti, saƙon, wannan ba shi ne ake lissafi da shi ba a fikiwa, ba dukka ce ta hankali ba, dukka ce urfiya.
eh, to ba duka ce aƙaliya. Mhm.
Abu ne a bisa al'ada mai ake ɗauka lokaci shine ake amfani da shi akan wannan.
To aka. Mm.
Sai yake cewa walau qaddarahu bil marrati aw al marrataini min duni an yuqaddirahu bi zamanin batala mut'atan wa na'aqada da'iman ala ishqal.
To aka. Mhm. To. Mhm. To. Mhm.
Nace da zai ce to yanzu ya aure ta auren mutu'a, amma zai kusance ta sau biyu ne
Mm. To.
ko sau ɗaya, to wannan aure bai yi ba, ya zama ba mutu'a suka yi ba, auren da'imi zai zama.
Mhm. To.
Amma ala ishkalin nan at-tawaqquf ne, amma sai ce wal ahwat fihi ijra'u talaqi wa tajdidun nikahi law arada.
To. To. Na'am. To.
Tunda auren ya ce zai aure ta misali da sharaɗin zai kusance ta sau ɗaya ko sau biyu, ya ce wannan auren mutu'a bai ba, sai dai ya faɗi lokaci, ba adadin kusanci ba, lokaci za a faɗa.
Mhm. To ba shi ake buƙata. To na'am. Akramakallah. Na'am.
In ku aka faɗi adadi, to auren nan mutu'a ba ta yi ba, ya zama da'imi.
Ya.
Tunda ya zama da'imi ala ishkalin, sai ce amma bisa ihtiyadi shine menene, idan za su rabu tunda auren nan ya ce na da'imi ne, sai ya sake ta.
Na'am. Akwai. Mhm. To.
Daga baya in yana son su sabunta su yi auren mutu'a ɗin, sai ya aure ta kuma daga baya.
To da wani sabon sadaki.
Yawa, wato abin da yake so ya ce a nan, abin da ya fi kada a ci gaba, ya ɗaura auren mutu'a ɗin da ita, amma ba su faɗi lokaci ba, sai suka faɗi adadin kusanci.
Mhm. Mhm. Na'am. To.
To a nan ana nufin cewa su kame wannan auren, kada a yi mu'amala aure, auren ya gurɓace, ba mutu'a ba ne ba kuma na da'imi ba ne.
To. Ya burma. To aka.
Amma abin da ya fi ya ce ya sake ta, ya mata saki na sunna.
Mm.
In yi mata saki na sunna, sai su dawo sai su jaddada sabon aure da sharaɗinsa yadda ya kamata a yi.
Akramakallah. Da sabon sadaki ko?
Yauwa, da sabon sadaki, abin da yake magana kenan.
To wancan ya shi kenan ya.
Wancan ai kaga tunda ishkalin an ce shi mutu'ar ba ta yi ba, kuma da'im ɗin ma a bisa ishkali bai yi ba, kaga kenan ba maganar sadaki a cikin wannan auren, fasid ne.
To akwai ishkali kenan. Mhm.
Don haka abin da ake so, kada su yi mu'amala aure, ya ce ya sake ta, ya mata saki da sharɗan saki.
To. Mhm. To. To saboda ihtiyadi kenan.
Yauwa, saboda ihtiyadi a fita daga duk wata matsala, sai a dawo a sake sabon ɗaurin aure.
To akrama.
Yauwa, sai yake cewa na'am, yake cewa wa ahwatu min dhalik wa ahwatu minhu ma'a dhalika as-sabru ila inqida'i al-mudda al-muqaddara bil marrati aw al-marratayn aw hibatuha.
Gashi lokaci na ta hararen mu. Mhm. To.
Yake cewa to a nan kuma idan muka kalli maganar abin da yake faɗa, amma kuma in za mu yi ihtiyadin da ya fi wannan, sai mu saurara, ba a yi kusancin ba, amma a bari lokacin nan, wato na farko a yi sakin, sannan yaushe za a yi sakin shine in sai a yi ihtiyadi shi ma a lokacin yin sakin.
Na'am akramakallah. Mhm. To. Mhm. To. To.
Misali ya ce ya aure ta aure na menene, ya aure ta aure na mutu'a, amma lokacin shine zai kusance ta sau ɗaya Ko sau biyu.
Ne miƙat. To.
To wannan sai a kaddara sanda zai sakin na farko kada su kulla mu'amala auren sannan ya sake ta. Amma yaushe zai sake ta? Zai sake ta ne lokacin da ya zamanto cewa an kaddara cewa inda za a ce auren nan ya inganta, iya tsawon wani lokaci za a ɗauka ya zamana abin da suka ɗaukan ma kansu ya tabbata, kusanci ɗaya ɗin ko sau biyu.
To. Eh.
To sai wannan lokacin ya cika sai ya zamanto cewa ya sake ta ɗin.
Mhm. To.
Na'am. Ko kuma ya zamanto cewa muƙaddara da auren ya inganta, sai ya zamanto cewa iya wani zuwa wani lokaci ne zai mata hiba, ya mata kyautar raguwar lokacin, sai mu bari sai iya wannan lokacin ya cika sai ya ce to kuma ya sake ta.
Mhm.
Saboda shi auren ai yanzu ba a sani ba mutu'a ne ko da'imi.
To, eh. Eh.
Dan a fita daga wannan shubaha din aka ce ai wannan ihtiyadi din gaba ɗaya.
To. Na'am.
Ban sani ba ko lokacin ya ƙare gaba ɗaya, ko za mu iya ce ba za mu iya ci gaba ba ko?
Lalle lokaci ya ƙare akramakallah. Lalle da alama sun,
To insha Allah mas'aloli ne guda 18, mun karanta guda 9 kenan insha Allah.
yanzu to akramakallah.
Na'am.
Kenan sai wani satin kenan akramakallah insha Allah.
To in Allah ya nuna mana yawa
Muna godiya sosai kuma Allah ta'ala ya ƙara ba da kariya da sabati.
ilahi.
Insha Allah muna godiya sosai. Masu kallo, muna fatan za ku ɗan dakace mu kaɗan, kuma muna fatan kun ji daɗin shi wannan shiri da ma sauran shirye-shiryen da za su biyo baya. Da fatan za ku dakace mu.
Nai kuka nai juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Nai kuka nai juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Ya ɗan.